الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yammacin Lahadi 16 ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12 miladiya shekara 2022. Haka yake ko? Na'am. Yau rana ta Lahadi, rana da muke karatun littafin Muwatta ta Imamu Malik. Kamar kullum dai muna addu'a. 11 ne ko? Na'am. Muna addu'a Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu, mu faɗa abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure. Allah Ubangiji ya amshi wannan zama namu, ya rubuta mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Karatunmu na ƙarshe muna da babin da yake mana magana akan falalan zikirori ne ko? Za mu tashi hadisin Malik ko? Daga Ziyad ko? Shi kuma ɗan Abi Ziyad. Mun ga wurin ko? Amma kafin nan akwai sanarwa kamar haka. Idan ba ku manta ba, rana ita yau akwai ɗan uwa Malam Sagir da muka sanar cewa mahaifin shi ba shi da lafiya, muka yi masa addu'a. To ya aiko min da sako ɗazu cewa gobe insha Allah ta'ala za a yi masa aiki. To ana buƙatan addu'a, Allah Ubangiji ya sa a yi cikin nasara, Allah Ubangiji kuma ya ba shi lafiya da shi da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Magabata kuma Allah Ubangiji ya gafarta musu. Sannan duk wanda suka aiko da saƙon addu'o'i, muna tawassuli da wannan zama duka, Allah Ubangiji ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi, ya kuma yaye ma kowa damuwarsa. Sannan abu na biyu, gab da sallar magariban nan mun samu ƙaruwa, wani ɗan uwa ya zo ya amshi musulunci. Sunan shi Moses, amma ya ce a maida masa Musa. Yana tare da musulmai, ba ya san musulmai daidai gwargwado, kuma mahaifiyarsa kamar yadda ya faɗa mana ɗan takaitaccen tattaunawa da muka yi da shi, ita ma musulma ce. Mahaifin shi ya mutu amma akan turba ta kafirci. Mahaifiyarsa kuma ta yi aure, tana nan kudancin Kaduna, kuma tana auren musulmi, ita ma musulma ce. Kuma sun yi waya, ya faɗa mata cewa yana sha'awar shi ya yi musuluncin. Sai ta ce to amma ya amshi kalmar a nan kafin ya tafi wurinta. To kun ga ya ce bai san me zai faru ba. To saboda haka yanzu ya amshi musuluncin, ya ma amsa. Yanzu haka yana nan yana yin wanka insha Allah, amma bai kammala ba. Mun haɗa shi da ɗan uwa yana wanka, zai sallar magrib insha Allah, ya samu sallar isha'i da mu. Kuma kamar yadda ya bayani, ba kallun zai zama akan mutane ba, ba ya ce yana neman taimako ba ne, amma ka taimake shi za ka samu lada ko? Kuma daga nan zai tafi nan kudancin Kaduna ne wurin mahaifiyarsa. So ba wurin zama yake nema ba, ba wani abu yake nema wurin mutane ba. Kuma wani ɗan uwa sai ya zo daidai kan gaba lokacin yana Amsa kalmar shahada, sai ya ce ya ɗauki alkawarin zai ba shi riga da wando, kuma ya ƙara ya ce masu kyau, sannan ya ƙara ya ce kai har ma da takalmi. Amma dai ba mu kai ga hula ba muka shiga masallaci. Wanda dan uwa daidai gaban alkhairin ya zo. To muna addu'a Allah ya tabbatar da shi akan haka, Allah ya tabbatar da shi akan haka, Allah kuma ya sa dukkan mu mu tarayya a cikin ladar. Idan wani kuma shi ma ya yi sha'awan zai wani abu, to ƙofa abu da take, amma dai mu fahimta shi ba ya musulunta ba ne wai yana neman taimako. Ina fata mun fahimta. To Allah ya tabbatar da shi akan haka ya kuma saka ma kowa da alkhairi. Na malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد أنه قال: قال أبو الدرداء: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأرفعها في درجاتكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من إعطاء الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى. قال: ذكر الله تعالى.
Na'am.
قال أبو زياد بن أبي زياد. وقال أبو عبد الرحمن معاذ بن جبل: ما عمل ابن آدم من عمل أنجى له من عذاب الله من ذكر الله.
نعم. وحدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد أنه قال. In ban manta ba dai karatu muna yin shi ne akan falalan wasu daga cikin zikirori, inda ake yin su da falalarsu da yadda ya kamata daga karanta su. Hadisin mu na yau shine hadisin Malik yake cewa daga Ziyad dan Abi Ziyad annahu qal, lalle ya ce, qala Abu Darda, Abu Darda ya ce. Wannan hadisi hadisi ne ta fuskan isnadi kana iya cewa isnadin shi da'ifi ne. Kada ka ce na ce akwai da'ifai a cikin Muwatta, ka fahimce ni da kyau, musamman ɗalibin mustalahul hadith. Isnadinsa akwai inqita'i, saboda hadisin ya zama mursali, saboda shi Abi Ziyad ɗin nan bai riski Abu Darda ba, ba su rayu tare ba. Kun ga kenan ba a wurin shi zai ya ji wannan maganar ba. A wurin wa ya ji? A wurin wani sahabi ya ji. To bai ambaci sahabin ba. To kuma a ƙa'ida ta ilimin mustalahul hadith, idan ba a samu ittisalu sanadi ba, to an samu yankewan sharaɗi ɗaya daga cikin sharaɗa guda biyu na ce ma hadisi sahihi. Su chain of transmitters ɗin, to dole he an samu connectivity har ƙarshe. To yanzu shi wannan Abi Ziyad da ya ce Abu Darda'i ya ce, to akwai wanda ya faɗa masa, ba Abu Darda'in ba ne. Kun ga an cire shi. To ta fuskan isnadi hadisin munqati'i ne kenan, akwai inqita'i a cikinsa, ko ka ce mursal, an cire sahabi a cikinsa. To amma Imamu Tirmidhi da Ibnu Majah sun fitar da hadisin tare da ambatan shi wanda aka cire din. Ba hadisin ya inganta ko? Kun ga zama sahihun li ghairihi kenan ko? To hadisin ya inganta, da fata mun fahimta. Sannan Abu Darda, kamar da muka sani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene cikakken sunansa? Yawwa, ko Uwaimir ko kuma Amir, akwai saɓani akan sunan, wasu sun faɗa da tasgiri, wasu kuma babu mene, babu tasgiri. Mutumin Madina ne, sahabi ne, kuma sufi ne, kuma zahidi ne, mutum ne mai bauta sosai. Malaman tarihi suka ce yaƙin farko da ya fara halarta shine yaƙin Uhudu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa: ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, shin ba za ku so in ba ku labari game da mafi alkhairin ayyukanku ba? Wa arfa'iha fi darajatikum, kuma aikin da zai fi ɗaukaka darajojinku. Wa azkaha inda malikikum, kuma mafi tsarkin aiki a wurin Ubangijinku mamallakinku. Wa khairin lakum min i'ta'i dhahabi wal waraqi, Aikin da zai zama ya fi alkhairi a gare ku fiye da ku bayar da zinari da azurfa. A wata riwayar, min infaqi zahabi wal fidda, fiye da ka ciyar da zinari da azurfa, ma'ana fiye da ka ciyar da dukiyarka mafi daraja, mafi kima, mafi tsada. Ai ku za mu so mu san wannan aikin ko? Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, kuma yin wannan aikin ya fi muku alkhairi fiye da ku haɗu da abokanan gabanku wurin yaƙi kenan. Fatadribu a'naqahum, kuna bugun wuyoyinsu, wa yadribu a'naqakum, su ma suna bugun wuyoyinku, ma'ana kuna saransu suna saranku. Qalu bala, suka ce za mu so haka. Qala, sai ce qala zikrullahi ta'ala, ambaton Allah madaukakin sarki. To yanzu wannan ta fuskan ila man usnida ilaihi kalam, hadisin nan marfu'i ne ko mauqufi ne? Na'am, Allah sa kuna fahimta na. Yau ayi haƙuri, muna ɗan yaren malaman hadisi ne ko? Ta fuskan wanda aka jingina hadisin zuwa gare shi, maganar wace ce? Maganar Abu Darda. To ta fuskan in aka samu irin wannan, to hadisin ya zama marfu'i, mauqufi kenan, an tsaye da shi akan wane? Akan sahabi. To amma hukuncin shi hukuncin hadisi marfu'i ne, dan Abu Darda ba zai ciro wannan magana cikin ajihunsa ba, musamman abin da ke da alaƙa tsakanin bawa da mahalicci, abu ne na gaibu, harkan lada, harkan abubuwan alkhairi, dole wurin waye ji? Wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lahu hukumu al-marfu, hukuncin shi hukunci ne na marfu'i. Zikrullahi ta'ala, ambaton Allah maɗaukaki. Qala Ziyad ibn Abi Ziyad wa qala Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal, sai Abdurrahman, Abu Abdurrahman Mu'adh dan Jabal ko, bari mu gyara shi. Alkunyarsa ce Abu Abdurrahman, sunansa Mu'adh dan Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida da cewa mene? Shine a'lamun nas ko bil ahkam, mafi sanin mutane game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini, sannan kuma ɗaya daga cikin masana Alkur'ani. Ya ce ma amila ibnu adam min amalin, ɗan adam bai aikata wani aiki ba, ko ɗan adam ba zai aikata wani aiki ba, an jalahu min azabillahi, wanda zai fi kuɓutar da shi, ya fi kwatansa daga azaban Ubangiji, min zikrillahi, fiye da ambaton Allah. Kenan ambaton Allah yana mutum tasiri, ya ɗaukaka darajarsa, ya sa ka samu kusanci zuwa ga Ubangiji, ya buɗa ma ƙofofin alkhairori, ya kare ka daga sharrorin da ma baka sani ba. Yana raya zuciyar mutum. Allah ya azurta mu da yi, mu riƙa yi kuma da niyyar ibada, da niyyar neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Don wani lokaci mutane suna da wayo, wayan rashin wayo, da ya aji wani zikiri da aka ce yana kawo wasu abubuwa, he ya nace mai. Inda yana faɗa ma da masu riƙe carbi, yanzu shine gaba-gaba wurin riƙe carbin. To mu riƙa yin shi ala wajhil ibada, da niyyar ibada, don mu samu alkhairun duniya da lahira. Na'am, Sheikh.
وحدثني مالك عن نعيم بن عبد الله المجمر.
Na'am.
عن علي بن يحيى الزرقي عن أبيه عن رفاعة بن رافع أنه قال: كنا يوما نصلي وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من الركعة وقال: سمع الله لمن حمده. قال رجل وراءه: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من المتكلم آنفا؟ فقال الرجل: أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبونهن أول.
Ayyuhum
يكتبهن أولا.
Na fatan dai ba wani sagi tsakaninka da Awwalu ko? Ta ce to ya ƙoƙari ya sallame ka. Na ku Awwalu ne ko?
Awwalu awwala ya zo biyu ne.
Ok, Awwalu awwalan ko? Na'am. Wa haddathani an Malik an Na'im bin Abdullahi al-Mujmir. Mun yi tarjaman wannan takaitacciya a karatuttukanmu na baya ko? Me yasa ake ce masa al-Mujmir? Kun ga mai turaren nan ma an kwana biyu bai zo ba, amma da ke an zo magana shi ma ya yi sanyi ya yi. Eh, mutumina. To saboda wannan sifar tashi ce kuma sifa ce ta mahaifinsa, duka yana aikin da mahaifin nasa shi ma yi. An Ali bin Yahya az-Zurqi an abihi an Rifa'ata ibn Rafi annahu qala: kunna yawman nusalli wara'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana mun kasance muna sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin Sunan na Imamun Nasa'i da wasu ma daga cikin kutub as-sitta, cewa sallan Maghrib ce, sallar da muka gama yanzu yanzu, to ita ce suka yi. Falamma rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sa, a lokacin da Annabi ya ɗago kansa daga ruku'u, minar raka'ati, daga raka'a kenan, daga ruku'u, wa qala: sami'a Allahu liman hamidahu, qala rajulun wara, sai wani mutum a bayan sahu sai ya ce: rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Dama rabbana walakal hamd baka da matsala akan wannan, kana da kuma sigogi guda huɗu, ko rabbana walakal hamd, ko rabbana lakal hamd, ko allahumma rabbana walakal hamd, ko allahumma rabbana lakal hamd. Sai ya kara da hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Falamma sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal: manil mutakallim? Da aka kammala sallah sai Annabi ya ce: wane ne ya yi magana anifan ɗazu? Anifan ba amfani da ita sai abin da aka yi shi recently, to sai a ce anifan. In ya ɗan jima to kuma ba za ka yi amfani da anifan ba. To saboda haka faƙalar rajulu: ana ya Rasulallah. Sai mutumin ya ce: ni ne ya manzan Allah. A yanda ya zo a cikin Sunan na Imamun Nasa'i, sai da Annabi ya tambaya sau uku. Ya ɗauka laifi ya yi ko? Su ma mutane kuma sun ɗauka laifi aka yi, duk sai aka yi shiru. Sai da ya ce wa ya ce? Shiru. Fithaniya, shiru. Fithalitha, sai ce: ana ya Rasulallah. To mai tambaya zai iya tambaya, ya za a yi Annabi magana kuma a ƙyale shi bayan ba ma sallah suke ba? Sallar nafila ma idan kana yi aka ce Annabi inda yana da rai in ya kira ka kana iya amsawa. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kun tuna hadisin wancan sahabin aiko da Annabi ya ce mishi: me yasa baka amsa ba? Shin baka san Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ba, istajibu lillahi walir rasul? To su ba a sallah ba, Annabi yayi magana kuma aka ƙyale shi. Wani zai iya cewa to ai wannan laifi ne ko? Musamman da dama yana neman shubuhar da zai faɗa musu magana ne son ran shi. To a'a, ai a nan wurin Annabi bai ta'ayinin wani ya tambaye shi ba, tambaya yayi wane ne. Ina fata mun fahimta. Shi kuma yana ɗarɗar tunanin laifi yayi ba dan reni ba. Su kuma sahabbai wanda suka san wane ne, su kuma ba su so su tona, ba 'yan kulu ba ne irin 'yan yanzu ce ai wane ne da sauri, a sai aka ɗan yi shiru. To he ya fahimci Annabi ya yi tambaya ta sigar da zai fahimci ba wai laifi ya yi ba, sai ce: ana ya Rasulallah. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: laqad ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan. Na ga mala'iku 30 da ɗauriya, yabtadirunaha, suna rige-rigen cafke ta, ma'ana suna rige-rige, ayyuhum yaktubuhunna awwalan, wane ne zai fara rubuta ladan wannan abin da ka faɗa, wa zai riga rubuta ladan a matsayin farko? Duk da yake cewa dukkansu kowa zai rubuta, to amma ana rige-rige saboda girman kalmar da shi wannan bawa ya faɗa. Ashe kenan Faɗin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ya tabbata a cikin mene? A cikin sunna, kuma ga falalarsa. Annabi da ya ce mala'iku 30 da ɗauriya. Wannan bid'u yakan fara daga uku zuwa tara ko? Ma baina thalath ila at-tisa. To sai malamai suka ce yanzu wannan ɗin nan ma an ka bar shi a uku, to sakamakon ka ya fito. Haruffan da suke cikin kalman guda 33 ne. To kenan kowane mala'ika yana wakiltar harafi nawa? Harafi ɗaya. Sadaka hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Amma kuma waye rawaito wannan hadisin? Imam Malik ko? Amma kuma Imamu Malik an tambaye shi, shi abin da yake cewa shine kamar yadda Abul Walid Albaji ya kawo a cikin Almuntaka, hakanan Ibnu Al-Arabi ko Ibn Al-Arabi a cikin Almasalik, sharh Muwatta Malik tashi, cewa shi Imamu Malik an tambaye shi game da faɗin wannan, ya ce shi baya ganin a riƙa yin shi a cikin sallah, bai ganin a riƙa karanta wannan a cikin mene? A cikin sallah. Ko kuma ma yana ganin ma shi kariha an ya ƙulu hal musalli, mai sallah a ce a sallar shi riƙa faɗin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. To suka ce dalili ko fahimtar Imamu Malik shine shi bai samu wannan addu'a a cikin ayyukan da aka shar'anta na yi a cikin sallah ba, kamar irin faɗin su subhanallah da irin faɗin sami Allahu liman hamida da irin yin kabbara, bai cikin wa'annan. Duk sanda ake lissafin abubuwan sallah wanda aka shar'anta, zaka samu babu mene? Babu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. To shi fatawar shi, amsar da ya bada shine bai ganin a riƙa karantawa, amma gudun kada ya zama mutane su riƙa kallon kamar ma shi ma rukuni ne daga cikin rukunnan sallah, ma'ana har in mutum ma bai yi kamar ya tauye azkar na sallah. To fuskar da ya kalli abin kenan. Mun fahimta ko? Shi yasa idan ana so a riƙa ma Imamu Malik adalci, duk sanda ka ɗauko littafin shi ka karanta, to kada ka ɗauki wata magana kai ka manne a kanta don ta dace da abin da kake so, ka ce kai ɗan malikiya ne kuma ga abin da Maliki ya ce. In kana so ka zauna lafiya, su wane ne suka rayu gab da Malik ko suka rayu da Malik ko ɗaliban da suka yi karatu shekaru ɗaruruwa da suka wuce, alal aƙalla sama da shekara 1000, to su ya suka fahimci abu? Sai ka ɗauko ya suka fassara, ya suka yi sharhi, sai ka ce ga abin da malamai suka ce. Amma wani lokaci Imamu Malik za ka ga ya kawo abu a cikin littafi amma ba ita ce ma fatawar shi ba. Wani lokaci kuma ba zai kawo abin ba, amma kuma shi ne abin da yake ma kai. Mun fahimta ko? Ranar da muka karatu akan wannan mun yi bayanin cewa lalle lalle yan uwa, musamman ɗaliban ilimi yan uwana, muna buƙatar kayan aiki. Kayan aikin nan shine mene? Shine littafi. Yanzu kana son ka fahimci Muwaɗɗa da kyau yadda ya kamata, Tanwirul Hawaliki ba zai maka ba. Tanwirul Hawaliki ba zai maka ba, kana buƙatar ka samu shuruh. Akwai sharhin Usaimin wanda ya mujalladi 4 ne, alal aƙalla kana iya farawa da shi. Zarƙanin nan shi ma 4 ne, kaɗan fara da shi.
Ka sai littafi ɗaya sai maka 30,000.
Kafin ka matsa, al-Istizkar, at-Tamhid, dukkan su na Ibn Abdul Barri. Ka zo Al-Qabas ko Al-Qubus da Al-Masalik ala sharhi Muwatta Malik na Ibn al-Arabi. Ga wannan Al-Muntaka na Abul Walid Al-Baji. To alal aƙalli ka same su, to za su taimake ka sosai. Ga Aujazul Masalik mafi girman shi. Amma ban kana buƙatar wayannan takardun da na ambata maka, to in ka yi sa'a 500,000 ta siya maka. Yanzu kama Aujazul Masalik a farashi mai sauƙi an san ka za a ma 'yar gida naira 160,000. Almuntakan nan ta Albaji da nake ta yawan faɗa muku, sharhi mafi shahara da ake yawan faɗa, kusan 60,000 ne. To yanzu wannan Tanwirul Hawalik ma, wannan Muwaɗɗan ma wanda ba mai sharhin ba, nawa muka siya Kwana 10 haka da suka wuce, kuna abu kamar haka. A farashin gida 28 ne wannan wanda ake rarraba muku nan, kuke riƙe shi kuna jingina a jikin bango. Kuna ganin kamar shi yanzu haka 28 3000. To wasu ɗaliban ana so a siya, amma rayuwar tana da nauyi, ko ba haka ba ne? To saboda haka na farko plan za a riƙa yi, 'yan uwa ɗalibai. Yadda kake sa katin waya, yadda kake canza waya, ku yi haƙuri ku ce na sa muku ido, yadda kake ta ɗinka riguna, to haka za ka riƙa ɗan saving wani abu. Yanzu ga budget ɗina, ina so in sayi littafi kaza. A wata ne za ka tsara? A'a, a shekara ne. Alal aƙalli in kana da tsari, to sai ka tara a hankali a hankali. Amma in ka tsaya ka ce sai ka samu kuɗin, to sai ka yi hidimar da ta fita littafin kuma baka sai littafin ba. Sai ka sayo Samsung, ka yi ruku'u, ka ci screen. Eh, ka ci screen, ana sallah kana tsaki. A yana faruwa ne ai. Saka a jeans malam ya ji kus kus. To ya ci Muntaka. To saboda haka sai an ɗan riƙa yi wannan ta jiha kenan. Ta wani ɓangaren kuma, 'yan uwa masu hannu da shuni su ma su riƙa taimaka ma ɗalibai. Sadakatul jariya ce, kuma za ka samu lada. Wataƙila kai baka iya karantawa, amma Allah maka rufin asirin da kuma lokaci lokaci kana iya tallafawa. Kewaye da kai akwai ɗalibai 'yan uwa, kana iya taimakawa wani littafi da kake buƙata ko kaza, sai ka ce mishi gashi ka siya, ko ka siyo mishi gashi ya karanta, sai zama kaman ka karanta. Ko mutuwa mutum ya yi, magada ba ta shi suke ba, ko ba haka ba ne? Alal aƙalli za a kai inda za a karanta, ladan nan za ta ɗaure. In aka karanta hadisi ɗaya aka yi aiki da shi, kai da ka siya, kai ma ka bar guzuri mai yawa. To yan uwa ɗalibai, kai kuma kakka sa ido kana jira sai Alhaji wani ya siyan maka. Kai abin da kake iyawa. Kai kuma mai shi, kai ma kai abin da kake iyawa. Akwai ɗaiɗaikun mutanen da na san suna kwatanta irin wannan. Akwai beneficiaries ma a cikin masallacin nan. Eh, wani zai ce ga littafi kaza a ba ɗalibai, wani zai ambata sunan sai ce ka ba wani da wani, wani kuma zai ce ka duba cikin wanda suka isa su karanta a basu. To duka Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon yi. Na'am malam, mu je gaba. Me ma ya kawo mu nan wurin ne? Mu je malam.
باب ما جاء في الدعاء.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لكل نبي دعوة يدعو بها، فأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة.
Wannan kamar sabon gaba ce ko sabon babi ma. Babu ma ja'a fi du'a. Wannan babi zai mana bayani akan abin da ya zo game da addu'a. Imamu Malik ya kawo hadisai guda tara ƙarƙashin wannan babi. Kuma idan ka lura, an gama zikiri ko? Sai aka zo maganar mene? Addu'a. Sai sa malamai daga cikin shuyukhu sufiya sun tattauna, sun ƙaru juna ilimi akan cewa wai ayyuma afdal, shin zikiri ne ya fi falala ko yin addu'a shi ya fi falala? Kun fahimci abin nufi ai? Ka ɗaga hannu ka ce ya Allah yi mun kaza, Allah ba ni kaza, Allah kare ni daga kaza. Ko mutum kawai ya ta yin zikiri ma ba tare da addu'a ba ma. Kawai kana da matsala ba sai ka ce Allah gashi ba, kawai ka ta astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kai ta yi ba tare da ka zo ka ce Allah yi mun kaza ba. To wai wanne ya fi falala a cikinsu? Ku ku yi magana. Wanne ya fi falala? Ta wata siga, ta wata siga kuma fa. Yanzu malam ɗauki ɗaya kai, kakkaraba mana hankali biyu. Na'am. Kamar da na ce muku an saban kenan, kowane ra'ayi yana da magoya baya. Kowane ra'ayi yana da magoya baya da kuma dalilansu. Kamar su sufayen da suke ganin zikirin ma ya fi falala, amma ai ba sun ce kakkai addu'a ba. Suka ce su suna ganin yin zikirin ya fi addu'an falala. Suka ce saboda wancan hadisin da Allah yake cewa man shagalahu zikri an mas'alati Duk wanda ambatona ya shagaltar da shi daga roƙona, ya ce ba ni kaza, ba ni kaza, to a'taituhu afdala ma u'ti sa'ili, to zan bashi ma abin da yafi wanda nake ba wayanda suka tambaye ni din. Suka ce to ai muna nan a nan kawai mutum ma yayi ta zikirin ma yafi falala. Wanda kuma suke ganin cewa a'a, addu'an ta fi zikirin falala, suka ce wancan hadisin bai nuna cewa wai a bar wancan a yi wannan. Ana nuna cewa dai ka yi wancan, ka yi wancan. Akwai lokacin da za ka yi zikiri a baka abin ma da ya fi abin da ka tambaya. To amma suka ce na farko muna ga addu'a ta fi. Addu'o'i da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce sun fi yawa akan abubuwan da aka ruwaito na zikirori. Kun fahimci abin kuwa? Addu'a al'adiyya al-ma'thura, wanda aka samu addu'o'i daga Annabi, addu'an kaza, addu'an kaza, addu'an kaza, addu'an kaza, to sun fi yawa akan zikirorin da aka ruwaito. Sannan suka ce kuma in muka duba Qur'ani za mu ga ayoyi da yawa annabawa in aka shiga hali me ake yi? Roƙon Allah suke, addu'a suke yi. Kuma annabawa ba za su bar wanda ya fi falala ba kuma su riƙe ƙasa da falala. Ala kulli hal, ka haɗa duka. Mun fahimta ko? Ka haɗa duka. Wani zai iya fahimta, wallahu alam. Imamu Malik me yasa ya ƙaddamar da zikiri akan addu'a? Wallahu alam. Tayyu ko ya ƙaddamar da wannan akan wancan ne, tayyu kuma haka kawai jerin ya zo masa. Allah shine mafi sani. Muna tare? حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج. Wane ne Abi Zinad ɗin nan? Wane ne Abi Zinad ɗin nan? Yana daga cikin waɗanda muka yawan karanta su, ya kamata a ce ana sanin tarjamarsu. Kusan ɗaliban hadisi fa ana karatu ko Bukhari ne ko Muslim ko wani littafi ne, in aka zo kan rijal ɗin kusan ana tarjaman kowanne a cikinsu fa. In aka ce wane, za ce wane shine wane ai. Kamar kai ne a layin ku sunan mutanen layin ku, a wane ɗan gidan wane ne, a wane ɗan kaza ne. To haka ake bayanin rijal fa. Na'am. Abdullahi bin Zakwan, Allah saba leƙowa aka yi ba. In leƙawan ma aka yi an yi ƙoƙari, ai sata an sama ta mai ilimi ce. Abdullahi bin Zakwan anil A'raj, shi kuma shine Abdurrahman bin Hurmuz. An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala likulli nabiyyin da'wa yad'u biha. Kowane annabi yana da wata addu'a keɓantacciya guda ɗaya wanda aka ce mashi kai tsaye da kayi za a amsa ta, bisa alkawari, bisa garanti, bisa tabbas, yana da guda ɗaya. Annabi ya ce fa'uridu an akhtabi a da'wati, ni kuma sai na so an addakhira kenan, in ɓoyatawa addu'a wannan guda ɗayan da aka ce idan na yi ɗin za a amsa, shafa'atan li ummati fil akhirah, dan ya zama ta zama ceto wannan addu'a ga al'umma ta ranar lahira. Kafin mu magana akan ma'anar hadisin, dunkulallen saƙo kada in manta, wannan yana nuna mana tausayi da ƙauna irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga al'ummarsa. Kenan duk wanda yake son tsira, ya gama da duniyan nan lafiya, ya haɗu da Allah lafiya, to wallahi ya bi karantarwar Annabi. Yanda kake son kanka, kake ganin kawaye, kake ganin kai yanzu ɗan wannan 2020, kai centuries ɗin da kake ciki ya wuce nasu, kake ganin akwai technology, kake ganin system ɗin ba irin wancan ba ne. Wallahi ba ka son kanka fiye da yanda Annabi kai yake son ka. Bai ajiye addu'ar ga kansa ba, bai ajiye ta ga iyalan gidansa ba, bai ajiye ta ga 'yan garinsu ba, a'a, ummatahu, al'ummarsa. To shi wannan bawa na Ubangiji, idan ba mu so shi ba, ai ya kamata san da za mu mushi ma ya zama ba mu iya quantifying ɗinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu dawo kan maganan cewa kowane annabi yana da addu'a.
To he malamai suka yi maganganu to akan wannan addu'ar. To ai addu'ar annabawa ana amsawa, ko ba haka bane? Kuma an amsa ma annabawa da yawa addu'o'insu, musamman ma shi annabi sallallahu alaihi wasallam an amsa mai addu'o'i da yawa. To ita wannan guda ɗayan ya take kenan? Sai suka ce a'a, duka sauran Allah zai iya amsawa, amma ba a ce tabbas za a amsa maka ba, ba a yi maka alkawarin za a amsa ba, sun yi an amsa musu, amma wata guda ɗaya ce a ce Zaɓi Sonka, to ita ɗin ce ya jinkirta. Suka ce wannan shine abin da hadisin ke karantarwa. A inda wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba haka hadisin yake nufi ba. Abin da hadisin yake nufi shine wato addu'ar da annabawa suke yi ma al'ummarsu na Allah ya hallaka su. Rabbi la tadhar ala ardi min al-kafirin dayyara, rabbana tmis ala amwalihim washdid ala qulubihim, da makamantansu. To irin wannan addu'a da aka ce duk abin da kake so kama al'ummar ka yi a musu, shi sai ya haƙuri, sai ya danna duk cutarwar da ake masa, to sai aka bar mishi ita, to ita ce za a amsa mishi. Sai ce to shi kuma yana so ne ga abin da za mu al'ummarsa da shi. Kun fahimta? Duk da yake a Imam At-Tibi ya ƙalubalanci wannan zancen cewa ai faɗin cewa addu'ar guda ɗaya ɗin nan ce, na farko ai annabi ya yi mu wasu mutane Larabawa da wasu ɗaiɗaikun mutane, ai ya musu addu'an Allah ya halakar da su, ko har Allah ya saukar da laysar kamil amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Suka ce to in wannan ce ai yayi, ko dakatar da shi aka yi. Sannan ya ce na biyu kuma shine ya ce wanda suka faɗi wannan maganar, kamar magana ta farko da aka faɗa na cewa akwai addu'a guda ɗaya ce da za a amsa kai tsaye, ya ce su ma sun sha'afa ne, sun manta da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kanshi cewa an ba shi addu'o'i guda uku ya roƙa, an amsa masa nawa? Biyu. Ba amsa masa nawa ba? Ɗaya. Kun ga shi kenan. Ya ce to waccan maganan ita ma ba za ta samu mene? Ba za ta samu wurin zama ba. Ala kulli hal, wannan da yana tabbatar mana da cewa irin ƙauna da annabi yake ma al'ummarsa, sannan kuma annabawa ma suna yin addu'a. Kai waye kai da ba za ka riƙa yin addu'a ba? To addu'a mukhul ibada, addu'a mukhul ibada. Ita ka riƙa yin ta ko baka ga abu zahiri ba, a matsayin menene? Ibada. A lokacin da kake cewa ya Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, ko ya baka ko bai baka ba, duk sanda zaka maimaita, kai me kake yi? Ibada. Yanzu sallah da muke yi ba ibada ba ce? Yaushe muke neman sakamakon? Ai a lahira ne. To ita ma addu'a ka maida ta ibada, dan ibada ce. Kai ta yi, kai ta yi, in buƙata ta zo to ƙari ne kan ibadar da kai. In ma bata zo ba, ka yi mene? Ka yi ibada. Allah sa mu fahimta. To ibada ce mu ta yi, a yi da Hausa, a yi da Turanci, a yi da duk yaren da aka iya, amma dai ka ji cewa kana ibada ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Abu na gaba, wannan hadisi yana tabbatar mana da abin da ake ce mishi shafa'a, intercession, ceto. Akwai shi ranar tashin alkiyama. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna, bal rukunun min arkanil iman, rukuni ne ma dole ka yadda da shi. Akwai maganan mene? Ceto ɗin nan za a yi shi. Hadisai sun zo wanda sun kai haddi na mutawatiranci da suke tabbatar da cewa za a yi mene? Za a yi ceto. Kuma amma Mu'tazila da su da Khawarij, su suna kore ceto, su ba su yadda da matsalan ceto ɗin nan ba, yan bid'a kenan. Amma Ahlus sunna da jama'a da wanda suke tare da su, to sun yadda akwai mene? Akwai ceto. Amma Mu'tazila ba su yadda da ceto ba, Khawarij ba su yadda da ceto ba. Su aqidar su shine in dai mutum ya cancanci shiga wuta, to fa sai ya shige ta, in kuma ya shige ta to ba fita. Suka ce to me zai kawo kuma ceto? Har in suka yadda da akwai ceto, kenan akwai yiwuwan wani zai cancanci shiga wuta ba zai shiga ba, Ko kuma wani zai shiga ma ya mene ya fita. To wannan ra'ayi ne wanda yake ɓatacce, ya yi karo da ayoyin Alkur'ani da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada a baka shubuha cewa to ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ce gashi Allah ya ce ba ceto ranar kiyama, sannan kuma Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, da ayoyi makamantan irin wannan. To wannan shubuha ce, bai nuna haka. Abinda wannan ke nuna, in kaga an kore ceto, ko dai an kore ceto ga wanda bai cancanci a mai ceton ba, mushrikai kenan, ko kuma an kore ceton ne ga waɗanda su ba su cancanci yin ceton ba, su gumaka da wanda ake riƙewa ba su cancanci yin ceto ba, to su aka kore ma. Ko kaji an ce ceto ba zai ma mutane amfani ba, to ana nufin waɗanda ba masu imani ba, su ne famatan fa'uhum shafa'atu shafi'i. Amma hadisi ya tabbata masu yawa akan cewa lallai akwai mene, akwai ceto, akwai shafa'a amma, ko kace mata shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ma ahlul mawqif, dukkan mutane, al'umma. Mun fahimta ko? Na a saurare su ma, wanda za a je wurin Annabi Adam, a je wurin Annabi, duka ba za a yi ba sai an je wurin Annabi. To ita ce shafa'atul uzma, Annabi kadai ya mene ya cancance ta. Sai wacce kuma Annabi kadai ya cancance ta? Na'am, buɗe. Ni na jin kamar mun yi karatun nan, ko ba ku ba ne muka yi? Ba da mun yi karatun nan ba? Na'am. Na'am? Na hau. Kai ina tambaya kana ba. Na ce kamar ina jin karatun nan kamar sabo, kamar bai daɗe ba da yin faɗin shi a bakina, kuma a nan wurin. Ko dai ya zama cikin tafsirinmu na Ayatul Kursi, man zallazi yashfa'u indahu, ko cikinsa, ko kuma karatunmu na Aqidatul Wasitiyya, ko cikinsu duka. Lallai ina jin mun yi wannan magana akan abin da ya shafi ceto. To bari mu takaita haka. Bari mu takaita haka. Amma babu shakka akwai ceto, akwai hadisai Annabi zai yi ceto na wasu mutane yan aljanna su shiga aljanna, shine na buɗe aljanna, shi kadai zai yi wa'annan guda biyu. Sannan ceto na uku wanda Annabi shi kadai zai yi kuma zai ma mutum ɗaya, shine wanda zai ma amminsa Abi Talib, a sassauta masa azaba ko. Bayan nan akwai ceto da shi annabin zai yi, sauran mutane da annabawa da mutanen kirki za su yi. Wani ya cancanci ya shiga wuta, sai ceto ya hana shi shiga wutar. Wani ya cancanci wani matsayi ne na aljannan, kuma sai a cece shi, a ɗaukaka darajar shi a cikin aljanna, a ƙara mai aji, a mai double promotion malam. Wani kuma zai shiga aljannan ma ba iƙuba ba hisabi ta ceto. Wani kuma ya shiga wutan a cece shi a fitar da shi. Wasu kuma Allah ma ne zai cece su, ba wanda ya cece su, Allah da kanshi zai ba su ceton ya ce na cece ku. Saka akwai ceto. Hadisin nan na tabbatar da akwai mene? Akwai shafa'a kenan. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم خالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، اقض عني الدين وأغنني من الفقر وأمتعني بسمعي وبصري وقوتي في سبيلك.
نعم. خلاص. حدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه بلغه. أنه بلغه. Shi ma wani hadisi a wannan al-Musannaf na Ibn Abi Shayba ya fitar da shi. Hadisi ne shi ma wanda ya dan samu tasgaro ko, saboda ƙarshen shi ya ƙare ne zuwa ga Sa'id ko. To shi ma Sa'id ɗin nan ya ji daga Muslim ɗan Yasar ne. To shi kuma Muslim ɗan Yasar shi ma tabi'i ne, bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
To kun ga an samu irsali ko an samu inqita'i a cikin sanadin. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u, annabi ya kasance yakan yi addu'a, fa yaqulu, yakan ce: Allahumma faliqal isbahi, ya Allah mahalincin as-subhi. Suka ce al-isbah as-subh, ya wanda ya kaga halittar asbahi ko alfijir ko safiya ko waja'ilal laili sakanan, ya wanda ya sanya dare ya zama natsuwa ga mutane, ya zama lokacin hutu, lokacin natsuwa. Akwai ayoyi da yawa da suka yi magana akan wannan ko. Kalma ta ja'ala takan yi ta'adda zuwa ga maf'uli guda ɗaya, wani lokaci takan yi ta'adda zuwa ga maf'ulai ne guda biyu. To kuma takan ɗauki ma'anoni daban-daban. Takan ɗauki ma'anan alkhalqu, halitta. Takan ɗauki ma'anan alhukmu, hukunci. Takan ɗauki ma'anan at-tasmiya, a kira abu da wani suna wanda ba sunan shi ba ne. To amma idan ta yi ta'adda da mafu'ulai ni guda biyu, to bata cika ɗaukan ma'anan halitta ba. Mun fahimta ko? Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha. Maf'ulun bihi guda nawa ne a nan? Guda ɗaya. To wa khalaqa minha zawjaha. Amma idan ja'ala ta zo ta yi ta'adda zuwa ga maf'ulaini, to takan ɗauki ma'anan ko at-tasmiya ko ma'anan al-hukum. Yanzu wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inathan, ko wa ja'alul mala'ikata allazina hum indar rahmani inathan. Maf'ulun bihi biyu ta ma nasba, ko ba ka ba ne? Kun ga wa ja'alu al mala'ikata, sai na nawa? Na biyu shine mene? Inathan. To kun ga nan at-tasmiya ne, suna hukunta ko suna kiran mala'ikun Allah, suna mai da su suna zama mene? Mata, ba halitta ba ne. Ala kulli hal, nan ja'ilan laili sakanan, maf'ulun bihi nawa aka nema? Ɗaya ko biyu? Na'am. To ‘yan uwa, wanda ya sanya dare, ya mai da dare ya zama sakanan, biyu ne, ga ɗaya ga ɗaya a fili ma. Wa shamsa wal qamar, sannan kuma ya halitta rana, ya halitta wata, husbanan, dan su zama abin lissafi, a riƙa lissafi da su. To annabi ya wasa Allah da wannan kirari wanda duka Allah da kanshi ya wasa kanshi, ya siffanta kanshi da waɗannan siffofi a cikin Alƙur'ani. Ba sai mun ta kawo ayoyi a kai ba, lura da lokaci, amma babu shakka duka akwai ayoyi a kansu. To annabi sai ya ce: iqdi anni dayn, iqdi anni dayn, ya Allah ka biya mun bashin da ke kaina, Allah ka sauke mun bashi. Bashin nan bainahu wa bainal khaliq wa bainahu wa bainal makhluq, bashin da ke tsakaninka da Allah, Allah ya sauke maka tsakaninsa da mutane. Sannan wa aghnini min al-faqri, ka wadatar da ni daga talauci, ka wadatar da ni daga talauci. Talauci na ɗaukan ma'anan talauci na zuciya, ko talauci na mallakan abu, ko kuma talauci zuwa ga buƙatuwar Ubangiji. To wanda annabi ke neman Allah ya wadatar shi daga gare shi shine talauci na zuciya. Annabi ya roƙi Allah cikin addu'o'i da yawa akan cewa kada ya zama ma yana rayuwa irin ta kuɗi kawai, da Allah ya bar shi kada abincin gidan shi ya fi ƙarfinsa, amma yana son ya tashi cikin sahun talakawa. Mun fahimta ko? Kuma talauci zuwa ga Ubangiji wancan kuma kowa yana buƙatar shi, in ka rasa shi ma ka samu matsala. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Duk lokacin da bawa yake ganin shi yanzu ya girma ya bunƙasa, zai iya samun duk abin da yake so, ba lalle sai ya bi Allah ba, to an shiga matsala. Wannan ba sifa ba ce mai kyau. To shi ma ba wannan ake neman wadatuwa daga gare shi ba. Wadatuwa daga wannan talaucin to ba a buƙatar shi. Ya ayyuhan nasu antumul, kuma a lokacin da kake roƙon Allah, lokacin Allah ke ƙara san ka, yake biya maka buƙata. To irin wannan talaucin ba shi ake magana ba. Mun fahimta ko?
Na'am. Sannan wa amti'ni bi sam'i wa basari, Allah ka jiyar da ni daɗin jina da kuma daɗin ganina. A wata riwayar waja'alhu malwaritha minni, ka sanya su su zama magada a gare ni. Su zama mene? Magada a gare ni. Akwai ta fassara amma dai ba ta da ƙarfi, ina jin Ibn al-Arabi ya kawo ta cewa wasu suka ce wai bisam'i wa basari ana nufin Abubakar da Umar. So da akwai wurin da Annabi ya kira su cewa innahuma as-sam' wal basar, amma dai wannan da'if jiddan. Asalin ji ake nufi da asalin gani. To ya zami da ruwayar da Annabi ya ce ka sanya su su zama magada a gare ni, bayan kuma tare za ka tafi da su? Kun fahimta ai? To hikimar shine ai akwai alwarith ko akwai almawruf ko akwai magaji da wanda za a gada ko? A ƙa'ida wa yake fara tafiya? Wanda za a gada, sai magaji ya tsaya. To idan suka zama su ne magadanka kenan za ka mutu kana gani, za ka mutu kana ji. Amma in suka zama ba magadanka ba, to za su tafi kafin ka mutu kenan. Ma'ana ya zama ka mutu suna da rai sai ku tafi tare. To shine sun zama magadanka, ba za su zauna su rayu ba ne. Ma'ana ya zama ka mutu da ganinka, ka mutu kuma kana ji, ba ƙaramin ni'ima ba ce, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Amma dai dukkanmu yanzu ba mu gane yadda ya kamata ba, amma kada Allah ya sa mu gane a aikace. Allah mun fahimta, Allah mun fahimta, ko a duhu ma muna ganewa Allah. Kada ka ba mu wannan experience din a aikace ya Allah. Amma wanda yake gani in ya makance ko aka mai aikin ido a ce an rufe ba za ka buɗe ba sai bayan kaza, to zai ba ku labari. To Annabi yana addu'a, Allah ka jiyar da ni daɗin jina da ganina, wa quwwati fi sabilika, ka kuma jiyar da ni jin daɗin ƙarfi na wurin hanyar addinin ka, wurin bauta maka, musamman wurin jihadi da wurin isar da saƙonka da wurin sauran ibadu. Allah Ubangiji ka jiyar da ni daɗin wayannan gaɓoɓin nawa. Mun karanta ma wata addu'a da yake ko wa matti'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahayaitana waj'alhu alwaritha minna. To ya daga cikin addu'o'in da Annabi ke. Wannan addu'a ma ina ke yin ta? A kai kake ji ko? Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik. Mun karanta cikin Riyadus Salihin. A ina Annabi yake yin ta? To karatun kenan ba mamayi kenan, mun bar ta a littafi kenan. To na ba da aiki a je a dubo Riyadus Salihin a kakkaɓe shi, dama sati mai zuwa shi zamu yi, sai a gano mana a ina ne Annabi ke karanta wannan addu'a. Kafaratul majlis ne ko bayan alwala ne ko a ina ne ko a ina ne, sai a je a duba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ya amsa mana ibadunmu. A ɗan uwan da ya musulunta, tunda Allah ya shigo da shi zai tashi yan uwa su gan shi. Na'am Malam Musa. Za ka juya ka kalle su. Na'am. To ka zauna. Yanzu dukanmu nan mun zama 'yan uwanka. Ka fahimta ko? Ba ka da wani ɗan uwa da ya fi mu matuƙar ba musulunci yake yi ba. Addini ya karantar da mu al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Kuma yanzu da wanda aka haife shi a musulunci da kai duk kuna ɗaya, kai musulmi ne, ba wanda zai ma gori. Kuma ka sani addinin musulunci addini ne da yake karantar da mutane girmama kansu da kuma dogaro da kai. Idan mutum ya musulunta ba ana nufin zai zama liability ga mutane ba, a'a, zai ci gaba da nema kamar yadda su ma musulmin suke nema. Kada zuciya ta mutu, komai sai an yi min dan mene, dan na musulunta. Mutum ya ma kanshi musulunci ne. Kuma ka yi ta addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da kai akan haka, kuma ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Ka fahimta ko? Allah ya albarka, Allah ya tabbatar da musuluncinka, ya amshi ibadarka da ibadunmu baki ɗaya. Ka yi sallan magrib ko?
Na haɗa shi da Malam Ma'aruf ne, na ce ya je ya rantsar da shi. Kuma asali plan ɗin ba haka ba ne. Asali plan ɗin ba haka ba ne. Kawai muna kammala sallar magariba ne sai na ji cewa ai Ma'aruf ne a haƙƙo. Ina juyowa na gan shi, in kun lura na kira shi ai. Shi na kira shi na kitsa mishi, kuma ya ji daɗi sosai. To shine yanzu ya je ya rantsar da shi, kuma an koya mishi ya yi sallar magariba insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Allah saka da alheri.
Amin.
Da na zai sallah. Sai na tuna da balaraban ƙauyen da ya zo
Allahu akbar.
To fatihan bare ya karanta ba, ya kasa karanta Fatiha, sai manzo Allah ce ya riƙe subhanallah a ko'ina.
Allahu akbar. Kun ga fiqihu ko? Kun ga fiqihun Ma'ruf? Ai da ranar shi shi ma ai. Yanzu wataƙila wani da yake ganin shi Ma'ruf ɗin Ma'ruf ne, yake ganin shi ma na kira ne ma gaba ɗaya. Halada shi ne bai da wannan hikimar. Ya ce da ya je ya ga maganin Fatiha ba zai iya ba, sai tuna da wancan da ya musulunta Balaraban ƙauye bai iya Fatiha ba. Kawai ya koya mai zikirorin da Annabi ya koya ma wancan, ya yi sallah da shi. Allah ya saka. Kuma ba mamaki ma daga can yake. Amma dai ba muna son dogon magana ba ce. Amma dai gashi nan. Kuma kamar yadda na bayani, gashi gashi yadda abin ya faru. Kuma al'amarin shi akwai wasu abubuwa gab da magrib ne. Muna tare da 'yan uwa su Malam Kabiru. Kawai wani abu kaman magic ne ko menene? Suna tahowa da Malam Salim. Sai nake ce Malam Kabiru, wannan musulunta zai yi. Wallahi kafin ma su ƙaraso. Muna tare da wasu 'yan uwa, ba Malam Kabiru ba ne kaɗai. Kafin Malam Salim ya zo ya faɗa, wallahi Allah ya jefa min abu a cikin zuciya na. Na ce wannan musulunta zai yi. Yana zuwa kawai sai kuma ce ga wanda zai musulunta. A ba maganar karama ba. Kawai dai akwai abubuwa ne na ban sha'awa a cikin musuluncin nashi. Amma dai subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Wani dan uwa ya alƙawarin cewa zai baka riga ba da ka roƙa ba, da wando da takalmi. Insha Allah. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Kun ga hali? Allahu akbar. Wani ya ba da hula ya ce a bashi. Wa alaikum salam. Na'am.
Abin da ya tambaya na Allah cika masa.
Na'am.
Na ba shi turare ne, sai ce ina da hula, sai na ce la ban da hula.
Allahu akbar. Sa mishi. Ko ta yi yawa ana ragewa. Allahu akbar. To Allah ya tabbatar da shi akan musulunci. Allah ya tabbatar da shi akan musulunci. Kuma za a baka shawarwari da abubuwan da ya kamata insha Allah. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wani ma ya alƙawarin wa zai ciyar da shi kafin ya koma gida. Ya ce zai ciyar da shi kafin ya koma gida. Allah ya ba da ladan ciyarwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.